KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kodayaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manyan kwamishinonin da suke jihar nan, wato jihar Kebbi, a ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Amma kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, bari in haɗa ku da babban baƙonmu domin ya gaisa da ku kuma ku ji wane ne shi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana shine Architect Muhammad Sani Aliyu, member National Institute, kuma wanda da taimakon Ubangiji Allah ya ƙaddari ni ne zan jagoranci wannan ma'aikata, wato ta al'amura na addini na wannan jiha tamu mai albarka. An haife ni garin Zuru, kuma na yi makaranta Kaduna, na yi makaranta Jos, na yi makaranta University of Jos, inda Allah ya ƙaddari da ABU Zaria, kuma inda Allah ya ƙaddari na samu har master's degree a architecture. Na kuma yi ayyuka na karantaswa a Waziri Umaru Federal Polytechnic tun 1986, tana Sokoto State Polytechnic, har ta koma the Polytechnic Birnin Kebbi, ta koma Waziri Umaru Polytechnic, ta koma Federal Polytechnic Birnin Kebbi. Kuma Allah ya ƙaddari 2114 na zama shugaban makaranta ɗin har zuwa 2222, shekara 8. Kafin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya zaɓe ni a matsayin ɗaya daga cikin kwamishinonin shi, kuma ya bani wannan nauyi na shugabantar ma'aikatar al'amura na addini na wannan jiha tamu.
A masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin namu, bari mu ɗan yi tsokaci na musamman game da shi a malam, ko in ce honorable commissioner. A ranka ya daɗe, ga ka ka zamo kwamishina a mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kafin nan kuma mun ji ka jagoranci wurare da dama kuma ka samu ilimummuka daban-daban. So a matsayinka na kwamishina, kuma Allah ya kaddara ka zama ɗaya daga cikin kwamishinoni masu kula da ɓangaren addinin musulunci. Wannan mulki na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wani irin ci gaba aka samu a ɓangaren addinin musulunci?
Ci gaba da aka samu cikin al'amura na addini gaba ɗaya ba su ƙidayuwa. In na ce zan faɗa masu duka lokaci guda yanzu, gaskiya zan yi naƙasu. Ai zan tauye wasu abubuwa da yawa, amma dai zan faɗi gwargwado waɗanda nake iya tunawa da su. Kaga dai alheri na farko da aka samu shine ƙirƙiro ministry. Ai an yi jihar Kebbi tun 1991. Kuma tun wannan lokaci ina cikin waɗanda na san muka yi ta roƙon a yi ma'aikatar shari'a, wato ma'aikata ta addini, ko a yi wani ɓangare ko da department ne na addini tun 1991.
Sai yanzu Allah ya kaddara.
Allah ya ƙaddari sai 2000 Aliero ya yadda ya yi shari'a, sannan ya yi Department of Religious Affairs ƙarƙashin SA. A shekaru suka yi ta tafiya har an ka cimma lokacin da ko SM babu, kuma babu wani motsi wannan ɓangare. Sai ga Allah cikin ikon shi ya kawo muna mai girma gwamnan alheri, gwamnan albarka, gwamnan al'umma, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kuma mai tausayi ga addini. Dama tun kafin ya zo ya zama gwamna ya taɓa faɗi cewa to shi ra'ayin shi ba ɓoye yake ba. Taimako kowane iri ne ake nema tun yana NUT shi. San shi na so NUT ya san shi, sannan kuma mai alheri ya san shi. Yana mu'amala da mutane daban-daban. Ya ce to in Allah ya ƙaddari kuka zaɓe ni matsayin gwamna, ban ɓoye ma kowa, ni ba wai batun department ta religious affairs da SA ba, insha Allah har ministry sai na yi. Da yawa mutane sun yi tsammanin ba gaskiya ba ne ko irin alkawari ne na 'yan siyasa. Su ba su yi la'akari da bayan shi ba, da kulawar shi ga alƙawulla da cikawa ga alƙawulla da kuma kishi ga al'amura na addini. Don yana da wuya ka ji an yi wani buki na sauka ta Islamiyya ko wani buki na haɗuwa za a yi launching gina masallaci ko wani abu na addini da baka ji tashi gudunmawa Yes, eh.
ba tare da yayi wani abu.
To sai ga ya Allah cikin ikon shi ya kaddari ya zama gwamna, ba wanda ya je tuna mai. Sai muka ji cewa an ƙara yawan ministrori. Mun san lokacin da ministry 11 ɗaya ne a akwai cikin jihar ga. To shi da ya tashi sai ya buɗa, domin a buɗe gwamnati kuma a jawo kowa da kowa, sai ya yi ministry ministry ya guda 27. Kuma ministries ɗin ga duka sai ya sa kwamishinoni. Cikin farin ciki ko da muka ji an faɗi sunayen ministry ɗin, sai ga ta religious affairs. Kuma Allah cikin ikon shi, ni da ke cikin aji ina karantarwa, sai na ji an ce ni aka kai ministry ta religious affairs. To alhamdulillah, ba wani ilimi a gare ni mai zurfi cikin al'amura na addini ba. Na san in ban da karatu na zaure, abun da ɗaya zan iya bugun gaba da shi shine diploma in Arabic wadda na yi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Ko da yake ko da nake faɗi ban ce na yi Usman Dan Fodiyo ba, amma diploma ce na yi in Arabic. So sai ga Allah cikin ikon shi ya kaddari an ce ni ne kwamishina na wannan ma'aikata ne. To kaga a ce ga ma'aikata an yi ta addini, sannan kuma ga kwamishina an yi na addini, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wannan kenan na nuni da cewa an yi ma addini gata, don an ba da bagire wanda duk wani abu na al'amari na addini zai iya samun ci gaba, kuma za a iya ƙarfafa shi, sannan za a iya sauraren shi, a yi la'akari da ƙorafe-ƙorafen shi, a kuma ɗauki mataki. Kuma in na yi magana na addini, ba wai ina nufin addinin Musulunci kawai ba. Duk sauran addinai da mutane ke riyawar suna yi. Don haka kaga har da Kiristoci. Shi yasa ɗaya daga cikin lokutan ma da na farko-farkon lokacin shiga na ofis, sai na buga ma wani da nake mu'amala da shi cikinsu, Kiristoci na wannan jiha, ina ganin yayana Filibu Zangi. Na kira na ce ga ma'aikata an yi, har yanzu ban ga kowa daga cikin ku ya zo ba. Ka gayyato ciyaman ɗin CAN da sauransu, ku zo mu zauna a tattauna mu gano menene bukatocinku, menene kuke tunani da sauransu, sai mu ga hanyar da za a bi mu duka mu kama a ga cewa gwargwado an ciyar da jiha gaba kuma an samu zaman lafiya ingantacce.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.